Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a dukkanin sassan duniya ta wannan kafa mai albarka ta Afirka TV, ne mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan karo cikin jerin gwanan darussanmu na watan azumin Ramadana mai albarka. Ma'ana darussan shimfiɗa da kuma tarairaya na wannan gagarumin wata mai albarka da wannan gagarumar ibada wacce take tunkaro mu. Idan 'yan uwa masu sauraro da kallo ba su manta ba, a darussanmu na baya mun tattauna akan abubuwa daban-daban waɗanda suka shafi wannan azumi, wannan gagarumar ibada wacce ya kamata mu shirya, mu kintsa, mu yi kuma fata da addu'an Allah Maɗaukakin sarki ya riskar da mu ita, kuma ya ba mu ikon azumta, kuma ya karɓa mana, ya sanya mu cikin bayi waɗanda ake jin kansu ake yafe musu. A yau matashiyar mu, ‘yan uwa masu albarka, ita ce magana akan sahur. Sahur yana daga cikin abubuwa masu matuƙar mahimmanci kuma masu falala da albarka wajen aiwatar da su ga dukkanin wanda zai yi azumi. Sawa'an azumin nan na Ramadana ne ko na wani Ramadana ne, ma'ana ko azumin farilla ko kuma azumin nafila. Duk da cewa sahur ba wajibi ba ne, ko a azumin farilla haka nan ko a azumin nafila. Amma sai dai sunna ce mai ƙarfi ta manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar kuma ya zaburar kuma ya hori al'ummarsa da cewa su kula da yin sahur. Ita kalmar sahur an ciro ta ne daga kalmar as-saharu. Saharu shine ƙarshen dare, lokacin da a cikinsa ne ake cin abincin sahur. Shi yasa ma shi abincin akan ce da shi akalatu sahari ko akalatis sahur ko a ce as-sahur ɗin. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba wa wannan lokaci kulawa da falala ta hanyar yaba wa bayinsa muminan ƙwarai waɗanda suke mai da hankali wajen yin ibada a wannan lokaci, musamman ibadar neman gafara ga Allah subhanahu wata'ala. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin ayat suratu Ali Imran, Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wal mustaghfirina bil ashar. Ma'ana Allah yana yaban bayi masu neman gafara a lokacin sahur. Kalmar ashar jam'i ne na as-saharu. As-saharu shine ƙarshen dare kamar yadda na faɗa, wanda shine lokacin da ake cin abincin sahur a cikinsa. A wata ayar Allah subhanahu wata'ala yana faɗa kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Kanu bayin Allah na ƙwarai sun kasance qalilan min al-layli ma yahja'un, kaɗan ne na yankin dare wanda suke yin bacci a cikinsa, ko kuma mu ce a cikin dararen shekara waɗanda ba a samu sun tashi sun yi ibada a cikinsu ba kaɗan ne in an haɗa da waɗanda suka samu tashi da yin ibada ɗin a cikinsu, kamar yadda wata fassara ta zo da haka daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda. To sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa bil asharihum yastaghfiruna, kuma a goshin asuba a ƙarshen dare suna istighfari. An samu cewa Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya kasance yakan ajiye yaro mai kulan masa da lokacin sahur, ma'ana ƙarshen dare, a lokacin da ya tashi yake yin ibada. Da zarar ƙarshen dare ya yi sai a sanar da shi to fa alfijir ya kusa, lokacin sahur ya doso, da haka sai ya canja dukkanin wata ibada da yake yi sai ya dawo yin istighfari, saboda falalar yin istighfari a wannan lokaci. Wasu daga cikin malaman tafsiri sun tafi akan cewa hatta annabawa sukan yi dakon wannan lokaci don yin istighfari a cikinsa, kamar Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam a lokacin da 'ya'yansa suka nemi ya roƙa musu gafarar Ubangiji, da suka ce ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in, ya babanmu ka roƙa mana gafarar Ubangiji, lalle mun yarda mu mun yi kuskure dangane da abin da ya gudana tsakaninsu da ɗan uwansu Yusuf alaihi salatu wassalam. To sai Annabi Yusuf, Annabi Yaqub alaihi salam ya ce da 'ya'yansa saufa astaghfiru lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim, ku bari da sannu zan roƙa muku gafarar Ubangiji na, domin shi kan mai gafara ne kuma mai jin ƙai ne. Da haka malamai suka ce yayi dakon wannan lokaci ne na ƙarshen dare. To da haka wannan lokaci na kowane lokaci ma yana da falala, ballantana kuma musamman idan ya kasance na lokacin wata mai albarka shine watan Ramadana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Ubangiji subhanahu wata'ala yakan sauko a ƙarshen dare, sauko wadda ta dace da shi zuwa saman duniya, ma'ana sama ta ɗaya.
Yakan yi shela ya ce ina mai neman gafara in gafarta masa, ina mai roƙo in amsa masa, ina mai neman biyan buƙata in biya masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan Allah yakan yi shi ne a ƙarshen dare, shine dai lokacin da ake gudanar da ibada ta sahur. To har fa sai lokacin da alfijir ya keto, to daga wannan lokaci kuma Ubangiji subhanahu wataala sai ya dakatar da wannan falala da wannan garaɓasa. To bisa ga wannan ne yasa shari'a ta yi horo da kuma jan hankali da kuma kwaɗaitarwa akan a lokacin azumi na Ramadan mutum ya zama a wannan lokaci ya farka, ya ribaci abin da zai ribata na ibada, musamman istighfari, sannan kuma ya ci abincin sahur. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar cikin hadisai masu tarin yawa. Kaɗan daga ciki, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana faɗa: tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Ku rinƙa yin sahur domin lallai a cikin sahur akwai albarka. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi, da Imam Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah. Wannan ya nuna mana cewa sahur cikinsa akwai albarka. Sannan sahur ba wajibi ba ne ba, kamar yadda na faɗa, domin kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yakan wayi gari a azumin nafila ba tare da yayi niyyar ma yin azumin ba, ba tare kuma da yayi sahur ɗin ba. Idan gari ya waye ya tambayi iyalinsa akwai abinci, in suka ce babu abinci sai ya ce to shi ya wuce da azumi. Da haka malamai suka ce wannan ya nuna da kwana da niyya da cin abincin sahur in a azumin nafila ne dukkaninsu ba wajibi ba ne. Amma idan azumin farilla ne, shi kwana da niyya wajibi ne, amma cin abincin sahur shi kan wannan ba wajibi ba ne, domin ya tabbata manzon Allah ya yi ɗore, shi ne ya yi azumi ba tare da ya ci sahur ba, kuma ya wuce ba tare da ya yi buɗe baki ba, ya yi haka har sau uku, kamar yadda shi ma hadisi ne tabbatacce cikin Sahih Bukhari da waninsa. To da haka dai cin abincin sahur ba wai wajibi ba ne, amma lalle a cikinsa akwai albarka mai matuƙar yawa. Na daga cikin albarkar koyi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ma dukkanin sauran annabawa, kamar yadda hadisi ya nuna cewa sahabbai a annabawan da suka gabace mu sun yi azumi, kuma cikin azumummukansu su ma akwai sahur. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa a wani hadisin wanda Abdullahi dan Amr dan As ya rawaito, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fadlu ma baina siyamina wa siyami ahlil kitab akalatu sahari. Bambancin falalar da ke tsakanin azumin mu da azumin Ahlul kitabi shine cin abincin sahur. Ma'ana mu an hore mu da yin sahur, sannan an hore mu da koyi da annabawa cikin yin haka, wanda su kuma Ahlul kitabi ba sa aiwatar da wannan. Da haka da wannan azumin mu ya samu falala da ɗaukaka akan nasu. To sannan a wani hadisi har ila yau manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa ya ce man arada ay yasuma falyatasahhar bi shay. Duk wanda yake son yayi azumi to yayi sahur da wani abu. So da dama mutane sukan fahimci cewa in an ce a yi sahur ana nufin a ci abinci a cika ciki, wannan ba haka ba ne ba. Sannan wasu kan ɗauka idan an ce a yi sahur ana nufin a ci abinci kawai da daddare a kowane lokaci tun daga farkon dare har ƙarshen sa. A'a, shi sahur ba sai an ci abinci mai nauyi ba, ko da makwarwa ɗaya ne na ruwa, kuma ko da ƙwallo ɗaya ne ko rabin ƙwallo na dabino mutum ya ci da niyyar sahur ya yi sahur, kuma da sharaɗi sai ya kasance a ƙarshen dare. Wani zai iya cin abinci ƙarfe 12, ƙarfe 1 a lokacin da yake ganin zai kwanta sai ya ce shi kenan shi ya yi sahur. To wannan ko shakka babu ba sahur ba ne ba. Sahur sai ya zama an ci abinci a lokacin ƙarshen asuba, kuma ko da abincin nan ba mai nauyi ba ne ba, ko da ruwan sha ne, ko da dabino ne ƙwallo ɗaya ko kuma tsagin dabino kamar yadda muka faɗa. Dukkanin malamai kamar yadda na gaya mana sun yi ijma'i akan cewa sahur ba dole ba ne ba, amma dai yana da matuƙar falala mai tarin yawa. Ya zo a cikin hadisin Salmanul Farisi, Allah ya ƙara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce albarakatu fi thalatha, albarka tana cikin abubuwa guda uku. Abu na farko sai ya ce aljama'a, shine yin jam'i, haɗuwa da jama'a ai sallah, haɗuwa da jama'a ai dukkanin waɗansu ayyuka na alkhairi. Da aka yin taro na jama'a wajen aikin alkhairi tare da shiga ciki a yi da kai, wannan ko shakka babu akwai albarka kuma akwai alkhairi. Abu na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wasahur, sai kuma yin sahur.
Shi ma a cikinsa akwai albarka ƙwarai da gaske. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa a cikin wani hadisi wanda Abu Huraira ya rawaito, ya ce inna Allah ja'ala albarakata fi sahuri wal kail. Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a cikin sahur kuma ya sanya albarka a cikin awo. Ma'ana sana'ar awo Allah madaukakin sarki ya sanya mata albarka matuƙar masu yin ta za su kula da cika ma'auni wajen auna da kuma wajen aunarwa. A wani hadisi har ila yau daga Abdullahi dan Harith, wani mutum daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dakhaltu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, na shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa huwa yatasahhar, na tarar da shi yana sahur. Faqal, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innaha barakatun a'atakumullahu iyyaha fala tad'uhu. Haƙiƙa ku sani shi sahur albarka ce da Allah ya baku ita, kada ku yadda ku yi sakaci da ita, kada ku yadda ku batta. Wannan hadisi yana cikin sahih targhib wa tarhib na Imam al-Munziri wanda Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani ya ce hadisi ne ingantacce. Har ila yau a wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana tabbatar mana da cewa mala'iku suna yabo, suna salati, suna roƙon gafara ga dukkanin waɗanda suke yin sahur. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi haka ne domin ya zaburar da al'ummarsa kuma ya kwaɗaitar da ita samun wannan gagarumar falala. Da aka ya ƴan uwa, kada mu sakaci, kada mu bari a bar mu a baya, mu dage wajen yin sahur, mu tashi ƴaƴayenmu su yi sahur, mu tashi iyalanmu su yi sahur, kuma kada ya zama iya sahur ɗin kaɗai za mu yi, mu ribaci wannan lokaci na sahur da addu'o'i da neman gafara da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi. Fatan mu Allah maɗaukin sarki ya karɓa mana ibadojinmu, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin bayi ‘yantattu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
مشرقة بالضياء.